Amma me malami ɗan duniya? Dan kasan lokacin mutane suna ma bai fassarar take sai a hankali. Ya ganka da hula mai kyau, sai ce wannan ba irin ta malami bace. Ya ganka da mota mai kyau, ya ce kai, duniya ta lalace, malamai da mota. Wai haka mutane suka ɗauka, wai duniyar ma ta lalace. Ka san abin da aka ɗauka da malam shine wani mutumin da ka gan shi ya ci goro, ragowar shi na ga baki ne, riga ta yi ja saboda rashin guga har ta naɗe ta taso sama. In ya sa ta gidan shi ta ƙoƙe, yana jin kunyar a gan shi da ita, sai ya ce a kai ma malam. In an ci abinci an gama, sai a ce yara kun rago? Eh. Uwar gida ma ta rago, to baba ma ya rago, sai a haɗo a ce a kai gidan malam. A wannan lokaci ya wuce malam, an wuce wannan karnin. Wannan a shari'a, kul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Ba wanda ya hana ka sa tufa mai kyau, wando mai kyau, riga mai kyau, gidan ƙwarai, mota mai kyau, mace ma ka kwankwasa ka darje ka zaɓi wanda ke maka. Shine ka'ida. Mutum yana wata yashi masaka yanzu ya ce akar makallahu, ku ne almuminuna, wai ku ne yanzu kun zan muminuna, saboda ana so a haɗa ka da me sai a hankali, ana so a haɗa ka da wanda sai haƙuri. Shi da duk sai ta kama ayoyi wasabirina wasabirat inna Allaha ma alladhina taqaw, haɗin ku ne masu takawa. To ana so a haɗa ka da ita kenan. Ba wanda ya ce mu a mazhabar mu ma sai ka dubi kyau kayan addini sosai ma. An yi shiru ko? Yau sai an dubi kyau ta kwana, kaga ta yi ma, sai ka tambaya ya addininta, tana da addini, sai ka ce to alhamdulillah. Ba ta da addini, to sai ka yi gaba. Amma in ka zo ka ce tana da addini, aka ce eh, sai aka gwada mai kaga ba ta da kyau, sai kai gudu, to kai gudu mai addini kenan. Shine hikimar mazhabar. Kar wani tambaya wai ta har da Qur'ani ta duk ya zo daga baya. Kaga ta yi ma sosai, ka ce alhamdulillah. Ya addinin ta kuma? A masha Allah, tana da addini. Ya tarbiyya? Sai alhamdulillah, alhamdulillah, to masha Allah, ga dan abin da gari na hada mu. Amma in ta yi tauraruwa haske da walƙiya, aka ce ba ta da addini, sai ka ce a to ba irin namu ba ne, sai ka haɗe kayanka, ce assalamu alaikum, ka ta hike. An fahimci wannan? To amma in dai tana da addini, akwai waɗansu abubuwan da dole sai ka yi sassauci. Kun ga Allah bai haɗe mutum komai da komai. Kai ma ba kamili ba ne. Ai ka san malam, da wuya ka ga mace da komai da ake so ga mace na ɓangaren halitta tana da, kuma akwai tarbiyya, kuma akwai addini, kuma ta hardace Qur'ani, da wuya malam. Shi yasa Allah ya hana ta wani abu sai ya bata wani abu. Ya yi ta wata 'yan mummuna mummuna ba ya mi kunun ruwa, kuma sai a bata tilawa. Amma an fahimta, yanzu ta samu tilawa, to tilawan nan za ta ƙara mata kyau. An fahimci wannan? Waccan kuma huhu da huce, ba ƙabli ba ba'adi, amma dai akwai kyau, ana kamsu salawat, ana sa hijabi aka dai dan dama dama, sai ka ce to aje haka din. Amma duk wanda kes ta kai ka ka auri mace, to za ka yi da dama. Da yawa daga cikin maza matsalar mu kenan, abinda muke kallo kawai kes din kawai ake kallo. Ka aure saboda tana da kaza da kaza da kaza. Dan adam, kamar yadda Bahaushe ke cewa, ba a gama halittar ka sai ka mutu. Ka aure saboda kyawun huska, hatsari ya zo, asidi ya zubo ma huska, yanzu ka daina ganin kyau din, gobe ba za ka zauna da ita ba kenan. Shi yasa mace ya kamata ki zamanto mai hikima. In ki ga namiji ya zo ya ce wallahi abin da yasa nake son ki saboda kina da kaza da kaza da kaza, gaba ɗaya ƙira jikinki ce yake ambato ko, to akwai matsala. Dan zaki tsuwa, duk wannan abin da yake yabo za a waye gari ya zube. To daman kuma shi shine yake so, to in ya zube ya za a yi? Ya gama da ke kenan. Yawa zai miki yadda ake makwalhon mangoro, ya zo zai sai a wurga. Amma ka so ta saboda me? Na ɗaya dai halittar ta ta maka, sannan kuma saboda addininta da kyawawan ɗabi'unta da halayenta. To kyawun da sauran halittu ko sun tahi, to addinin nan zai sa ka riƙe ta. An fahimci wannan?